Malam ya taɓa tambayan mu, yake cewa yana bayani ne akan yadda ake bin, ake ma Allah Subhanahu wata'ala biyayya. Yake cewa kana sanin gaskiya ne sannan sai ka bi shi, ba kana ba sannan sai ka san ma'abucin gaskiya, ba kana sanin mutum ba ne sai ka ce shine mai gaskiya. Har yake ba mu misali, yake cewa, ya ce yanzu ni misali da za ku gane cewa ni ba ma'abucin addini ba ne, abin da nike yi ba dan Allah nike yi ba, na kauce, ba ni kan hanya, ya ce sai ku bi ni? Sai dukkanmu sai muka yi shiru. Sai malam ya sake tambayan mu, ya ce za ku bi ni in kuka gane cewa ba Allah nike bi ba? Da za ku fahimta ku gane ba ne ba Allah nike bi ba, za ku bi ni? Muka sake yin shiru. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce Allah ake bi, Allah shi kaɗai ne ya cancanci a bi shi no matter what. Duk wanda kuka gane kowaye shi cewa ba Allah Subhanahu wata'ala ya sa a gaba ba, ya ce wajibi ne ka rabu da shi, saboda in shi ba Allah yake bi ba ka bi shi, ina zai kai ka? Ga halaka. Ya ce kana tantancewa ne ka hakikance cewa wannan abun shine gaskiya, sai ka nemi ma'abucin wannan gaskiyan sai ka bi shi. Kuma in har ka hakikance ka gane mutum yana kan gaskiya ne, ka gane cewa shi wannan ya tsaye yake akan biyayya ga Allah, ka ɗauke shi a matsayin jagoran ka, to baka yadda wani ya ɗauke hankalinka daga gare shi. Ya ce in ka ce wannan shine jagoranka, shine zai kai ka ga Allah, to ya zama wajibi a kanka kada ka yarda kana wage-wage, saboda wata ran in kana wage-wage za ka je ka bi wani wanda zai janye ka daga kan tafarkin Allah. Ya ce saboda haka dole ne mutum ka san cewa in abubuwa suka bayyana game da mutum na cewa ba Allah ya sa a gaba ba, to ba za ka bi shi ba. Saboda haka kaga ta kai matsayin da wato saboda malam hafizahullah ya nuna mana Allah, har misali yake bamu da ce da kanshi misali, duk da mun san cewa ba duk wani abin da za mu gani karara a ido, ba wai da baɗini ba, wanda zai nuna cewa malam yana tsaye ne kyam akan tafarkin Allah. Mun gani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, mun iya tantance cewa komi da komi na malam yana kan hanyar wato neman yardan Allah ne. Amma ya iya bamu misali da kanshi, ya ce da za mu iya za mu gan shi, da a ce za mu gan shi mu kama shi da cewa ba Allah yake son ya bi ba, za mu bi shi? Ko baka gane ba? Saboda haka me ya rage wanda muke jira misali malam ya yi ko ya nuna mana wanda za mu iya fahimtar cewa ta hanyar shi ne za mu iya samu wato kusanci zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, da sanin shi da fahimtar shi da sanin abin da ya riƙe shine mu ma za mu sani, mu gane, mu fahimta har mu kai ga Allah Subhanahu wata'ala me muke buƙata. Saboda haka mu riƙe malam ba kawai a matsayin jagora ba, mu riƙe shi a matsayin uba, mu riƙe shi a matsayin hanya ta farki na kaiwa ga Allah Subhanahu wata'ala. Da wannan ne insha Allah kowannen mu zai yi nasara. Sannan mu duba menene haƙƙoƙin da Allah ya ɗora a kanmu game da ubanninmu. Idan muka gane wannan, sannan mu gano menene haƙoƙin wanda muka ɗauka a matsayin jagoranmu, wanda yake mana wato yake share mana hanya zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, to sai mu gane wannan shine haƙƙin malam a kanmu. To a lokacin ne zai zama mun tsaya tsayin daka akan ƙafafunmu, mun dake akan neman yardan Allah da kuma cika haƙoƙin Allah a kawukanmu. Wannan shine.